Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin namu na labaran Izala. Albashir hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ne nake gabatar muku da wannan sabon shiri. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa binciken masana ya tabbatar da cewa sunna da 'yan Izala suke kira a baki ba sunna bace ta gaske, sai dai ko a kira ta sunnar shedan. Domin ko mun tuntuɓi malaman su ɗaya bayan ɗaya, kowa ya tabbatar mana da cewa ba su da kyawawan halaye. Idan ko aka ce sunna, ana nufin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fara tuntuɓan babban malami Sheikh Afakallahu, inda muka tambaye shi game da ɗabi'un 'yan Izala, shin ɗabi'unsu mai kyau ne, suna da tarbiyya mai kyau? Ga amsar da ya bamu.
Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne ko marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su san darajar malam.
Akaramakalla, kana nufin mafi yawan 'yan Izala ba su da tarbiyya kenan?
Fitsararru marasa kunya ya daga cikin ahlus sunna. Amma wa'yancan ƴan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam.
To sai dai a ce Allah shi kyauta. A nasa ɓangaren kuma Sheikh Ahmad Gumi da aka tuntuɓe shi game da 'yan Izala, gaba ɗaya kan katma shi cewa 'yan Izala munafukai ne.
Akaramakalla, ka ce a cikin 'yan Izala ake samun munafukai. To yaya za ka iya ba mu siffofinsu ta yadda za mu rinƙa gane su?
Za ka gane munafiki shine wa in yaqulu, domin komai nashi tsif, ana ala din, ana salafi, ana kaza, gemun na an gyara shi, wandon ne ya ɗage komai, har da wani ɗan aswaki yana mai. To cikin irin su ne ake samun mai munafiki.
To amma akaramakalla, menene dalilin da yasa ka gano cewa munafukai sun fi yawa a cikin 'yan Izala? Menene dalilin haka?
Na je Iran, me na je Iran? Ƙoƙarin haɗa kan musulmi, kan haɗa musulmi akan a taimaka ma mutanen me Gaza.
Na'am.
A cikin mu nan masu da'awan ahli sunna, ba ku lura duk su ne manya-manyan munafukan ba? Nan mun soki 'yan ɗariƙa, nan mun soki 'yan shi'a, nan mun soki 'yan gargajiya, ba wanda mun soka ba. Gwamnati ma ba mu soke ta ba.
To abin sai dai a ce Allah dai ya kyauta. Izala da kansu suna bayyana wa duniya cewa lallai Izala munafunci ne da soke-soke da rashin zaman lafiya. Da muka koma wajen Sheikh Afakallahu game da masu ƙaryar sunna, masu da'awar cewa sunna a baki amma kuma ba sa aiki da ita, ga abin da ya gaya mana.
'Yan ɗariƙan da kake ce musu 'yan bid'an ne, kana ce musu 'yan bid'a, kai ɗin ahlus sunna ne? Sunnan kan ta tsaya maka iyakaci kawai ka zo kana buɗan baki ka raɗa wa kanka suna ne?
To akaramakalla, kenan dai 'yan Izala ƙarya suke da suke kiran kansu ahlus sunna, ba su fi 'yan ɗariƙa komai ba.
Ai manzo Allah in an ce sunna, ai ana kwaikwayon manzo Allah ne ciki da waje. Da haka mu ma da mu da 'yan ɗariƙan 50-50 muke yi.
Sheikh Afakallahu dai ya tabbatar ma da duniya cewa da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa ba wanda zai ma wani gorin sunna, domin gaba ɗaya kowa yana daidai bakin ƙoƙari. Mun tuntuɓi babban malamin Izala waɗanda suke kiran kansu ahli sunna, wato Bello Yabo na Sokoto, muka tambaye shi game da Izala, menene gaskiyan cewa su ahli sunna ne, kuma yaya tarbiyyar su take da ɗabi'unsu, shin irin na manzon Allah ne? Ga abin da ya gaya mana.
To babu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka kamar ahli sunna. Ahli da duk siyasa ta taho ahli sunna dama takaicin malaman su suka yi. Ahli sunna baki na kumfa, ka zo ka ci mutuncin malamin ka akan wani ɗan siyasa. Ɗan siyasa fa wanda in an ka bi mazhabar ka kai ka ce duk mai zuwa inda boka kafiri ne, yana zuwa inda boka ya matsayin kafiri yake. Kila ma ɗan siyasa nan ɗan ɗariƙa ne, shekara nawa ahli sunna na kafirta 'yan ɗariƙa. To yanzu akan kafiri za ka zo ka ci mutuncin malamin ka.
Akaramakalla, kuma ana yawan cewa masu kiran kansu ahli sunna nan ba su da tarbiyya, wai har da iyayensu ma suna yin faɗa. Wai ya abin nan yake ne?
Dan Izala na iya faɗa da uba ne, yayi ba ma yana iya ba, yayi faɗa da uba ne, duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuwa ganin mu. Eh, gaba da gaba na tsaya mun kai da babana. Lokacin nan sannan ba a fahimta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin sai dai mu ce Allah ya tsare imanin mu. Bayan wannan mun tambayi Sheikh Bello Yabo ko me yasa 'yan Izala ba su yawan zikiri, ko yaushe sai su dinga zagin masu yawan la ilaha illallah. Ga yadda tattaunawa ta kasance da ɗaya daga cikin wakilanmu.
Akaramakalla, ko me yasa 'yan Izala suke zagin masu zikiri kuma ba su yin la ilaha illallahu da yawa? Gashi kuma yawan zikirin nan ita ce babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna kiran kansu ahlus sunna.
Nace 'yan ɗariƙa sun 'yan Izala la ilaha da yake naji wani na mai raddi, wani ɗan Izala yayi raddi yace ba gaskiya na ba, amma kowa ya san magana ta ai haka take ko?
Akaramakalla, wannan faɗa ma ya ɓata baki.
Tsakani da Allah, suwa la ilaha illa ta zama sha'ira gare su?
'Yan ɗariƙar Tijjaniya.
Su duk da yake ba su tsaya su haɗe ta daidai, ba su biya ƙa'idojinta, ba su aiki da ita. Amma dai faɗi da faɗi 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 dai har mutum ya koma kamar mahaukaci ma.
To akaramakalla, su 'yan Izala fa 'yan ƙaryar sunna.
Sai dai hirar siyasa, in kaga 'yan izala sun yi gungu, hirar siyasa ne ake yi. Tinubu yayi kaza, wa da yayi kaza, wa da yayi kaza.
To amma malam, 'yan izala ai sukan ce wai da hauka ake yin ta, ba haka annabi ba.
Amma su koda da hauka na dai suna yin ta.
Gaskiya ne malam.
Adalci kenan.
To amma fa malam, wannan maganar da kake fa ba ta ma 'yan izala daɗi, musamman akwai marasa kunya cikin su waɗanda za su iya fitowa su dinga zagin ka.
Ba ta wasu 'yan izala daɗi ba. To bin ruwa na ta dai riga ta hito kun ba ta komawa.
Gaskiya ne malam.
To Allah shiryar da mu.
Amin amin.
To hakika ku 'yan ɗariƙa ku ƙara gode wa Allah, domin hatta maƙiyanku sun yi maku shaida da cewa ku ne ahali la ilaha illallahu. Tabbas kuwa idan aka auna a mizani, ahali la ilaha illallahu su ne a gaba fiye da masu kiran kansu ahali sunna kuma ta ƙarya, domin a gaba ɗaya cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wadda ta kai girman la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. To alhamdulillahi, a matakin kusan ƙarshe-ƙarshe na shirin mun samu tattaunawa da Dr. Idris Dutsen Tanshi akan cewa wai shin izala da suke da awar su ne ahlus sunna, shin da gaske ne su kaɗai ne ahlus sunna ko ƙarya suke yi kamar yadda Afakan Lau ya faɗa cewa 50-50 ake yi da 'yan ɗariƙan, haka abin yake?
Akaramakalla, wai izala su ne ahlus sunna ko kuwa?
Izala sunan ƙungiya ce, wanda ya sunna, ko kana izala ko baka izala, sunna ce. Amma ba wata ƙungiya da a duniya ne yau ka kira ta wata ce wai sunna, babu ita. Gane izala daban, sunna daban.
To amma akaramakalla, me yasa muke ganin izalan nan kullun suna da awas sunna, amma kuma kullun zaka ji suna ta rigingimu akan kuɗi da shugabanci? Kullun rigima kenan, izalar Jos, izalar Kaduna, ba a ga maciji, kullun suna rigima akan kuɗin lancin da motocin da suka samu a wajen tarurruka.
Kai, na gaya muku, izala duk wanda ya shiga dan kuɗi ya shiga, ba dan Allah ya shiga ba.
Daga sai wai uwar gulma ta yi abin kunya. Akan wannan jawabi da Dr. Idris ya yi, muka tuntuɓi Baffa Hotoro, shin me yake gani akan irin wannan magana da Dr. Idris ɗin ya yi? Ga abin da shi kuma ya faɗa akan Dr. Idris.
Duk faɗin Najeriya ban san wani baƙin jahili da sunan malinta irin Idris Abdulaziz ba. Haka kawai cikakken baki dahumi jahili dabba irin wannan mutum.
Akaramakalla, a sassauta, dabba fa kace.
Wallahi dabba, dabba nake cewa.
Kai malam Baffa, ka ɗan tsananta da yawa.
Ban tsananta ba idan nace dabba.
To kai Dr. Idris, ka ji fa abin da Baffa yake faɗa a kanka.
Ni ɗin nan ba adali ba ne. Nakan iya yin ƙarya, nakan iya zalunci.
Allah sarki, lamarin dai na izala sai dai a ce laƙamta sun malaƙamtu. A ƙarshe mun tuntuɓi Sheikh Bello Yabo a cikin dai halaye da ɗabi'un nan na mutanen nan da suke kiran kansu ahli sunna, wato 'yan izala. Domin can mun jiyo jita-jita cikin gari cewa wai malamansu da ɗalibansu har luwaɗi suke yi da juna. Shi ne muka tuntuɓi wato ainihin babban malamin su Bello Yabo mu ji menene gaskiyar wannan magana. Ga yadda tattaunawa ta kasance da wani wakilin.
Akaramakalla, wai da gaske ne akwai luwaɗi a cikin wannan ƙungiya taku?
Luwaɗi ya koma ga ahlus sunna. Mutanen mu ko?